Yadda ake ƙirƙirar wallet ta Tonkeeper. A yau za mu nuna muku yadda za ka yi creating wallet ta Tonkeeper a cikin Play Store. Na farko, hanyar kala biyu ce: akwai Play Store, akwai App Store da kuma Google Play Store. Yauwa, yanzu za mu zo mu shiga cikin Play Store domin mu yi downloading Tonkeeper da yadda ake buɗe ta da kuma sharaɗanta. Za mu zo wajen gun da aka sa searching, in ka sa TON sai ka tafi searching. Kana zuwa searching na farko za ka ga ta nan, ita ce a na biyun nan. Nan na farko an sa Exness Trade, to ba ita ba, wannan ta farkon. Ni na riga na yi downloading ɗinta, kun ga ba na buƙatar in downloading. In ba kai ba sai ka danna downloading. Yauwa, wajen uninstalling ɗin nan zai nuna ma download, sai ka danna shi. Ni na riga na yi, bari mu buɗe muku ga yadda take. Yauwa, idan ka buɗe Tonkeeper after ka gama downloading, shine abin da za ka yi. Bari mu jira ya gama searching sai ya buɗe. Sai mutum ya tsaya ya lura sosai, domin ita wallet tana da hatsari sosai. Hatsarin ta kuwa shine akwai waɗansu lambobi da za su baka, ko in ce wasu kalmomi wanda ake kiransu passphrase. Su wannan passphrase, idan ka kuskura kai losing ɗinsu ko ka manta su, ba a forgotten ɗinsu. Sai dai idan har wallet ɗin taka tana nan har ka riƙe password ɗinka, za ka iya shiga domin ka ƙara yin backup ka gane. Amma fa ana buƙatar a ce ka rubuta ka ajiye a littafi ko kuma ka yi storing ɗinta a cikin email, ya danganta dai. Na farko dai za ku ga an ce ga create nan, ga kuma import nan. To yanzu dai magana ake ta creating wallet, yadda ake ƙirƙirar Tonkeeper. Sai mu zo mu danna wannan gurin da aka sa create, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai ce ka ƙirƙiri create new passcode. Password kenan suke nufi. Waɗansu lambobi guda huɗu dai wanda za ka riƙe, wanda kake yawan using da su wajen buɗe abubuwanka ko waya ko wani abu. Za mu zo mu ƙirƙiri waɗannan lambobi, misali, ya danganta da yanayin yadda kai niyyar ka sa shi. Yawwa, bari mu zo mu sa. Yawwa, za su ce ka ƙara maimaitawa. Yawwa, kowa dai ya san yadda ake sa PIN number, PIN a kowane irin abu, ko a harkokin banki ko da sauransu. Yawwa, yanzu ga shi nan abin da suka samu, aka ce get instant notification. Get notification when you receive TON token and the NFTs. Yawwa, ka danna wannan guri idan kana buƙata. Duk lokacin da aka tura maka TON ko kuma wani token ko wani kuɗi da kai mining, to za ka ji alert. To shine abin da suke nufi. Sai ka zo ka danna enables. Yawwa, muna danna enable, kun ga gashi nan wallet ta fito. Mun sa mata pin, mun sa mata pin, amma ya akai babu passphrase, ba kamar irin sauran wallet ba, kamar irin su MetaMask ko Trust Wallet. Ita Tonkeeper tana da sauƙi sosai, shi sa muka ce muku za mu yi ta. Sai ka zo gurin da aka ce use fingerprint, sai ka yi amfani da fingerprint ɗinka. Yawwa, ka sa fingerprint. Yawwa, sai ka sa wannan pin ɗin da ka fara sawa, sai ya baka damar sa fingerprint ɗinka. Yawwa, gashi nan mun sa. Yawwa, sawar mu ke da wuya, me ya kamata a yi? Sai suka ce join Tonkeeper and channel. Wannan duk shine, wannan duk ba ta shi muke ba. Akwai wani gu da aka ce back up the wallet recover phrase. To wannan phrase ɗin ma'ana passkey kenan, sai mu danna. Muna danna za ku ji an ce muku "Attention. Please read the following carefully before viewing your recovering phrase." Ku karanta, ku nutsu, ku ɗau, ku ba da attention ɗinku sosai akan wannan abu. Aka ce never enter your recovery passphrase any other place than Tonkeeper to access your wallet. Shi wannan abu da za su baka, babu inda za ka yi amfani da shi sai a iya cikin Tonkeeper, wallet ta Tonkeeper. Na biyu aka ce Tonkeeper support never asks for a recovery phrase. Ita Tonkeeper ba ta cewa, ba za ta taɓa tambayar ka recovery ɗinka ba na passphrase. In ka ga wani ya nuna haka, to ma'ana scammers ne. Na uku kuma shine everybody with your recovery phrase can access your wallet. Kuma duk wanda ya mallaki wannan passphrase ɗin na Tonkeeper, to zai iya buɗe wallet ɗinka ya duk abin da ya ga dama da ita. Ita shi amfanin wannan guri na ukun nan shine kar ku sake wani ya mallaki abinka wanda ba kai kake da amana da shi ba. Amma misali kana iya ba da wasiya ga 'yan kamar babarka ko matarka akan cewa za ka iya ba da wasiya, amma ba wai ka gaya mutum ba. Yanzu sai mu tafi abu na gaba, shine za mu ce continue.
Yauwa, muna cewa continue, za su ce kai amfani da wannan thumbprint ɗin da ka sa, sai ka sa. Yauwa, kana sa thumbprint, ga passphrase nan sun fito. To wa'annan su ne wallet. Wannan na yi shi ne ba don wai ni ne amfani da shi ba, sai dai dan na koya muku. Amma duk wanda ya mallaki wannan, to ya mallaki wallet ɗinka. To wannan shine nan pass recovery phrase. Write, za ku ga abin da suka ce, aka ce write down this word which is their numbers and store them in a safe place. Ka rubuta su ka ajiye, ka ajiye su a waje mai safe kenan, waje mai abu. Sai ka ɗauki paper ka rubuta kamar yadda kuke gani. Idan ka rubuta, za ka ga an ce ma number one, number one za ka shigar da shi. Yauwa, za ka shigar da number one, shine za ka ga gashi nan yadda suka ba. Bari mu je gaba, sai mu zo mu danna nan gun da aka ce check back up. Yauwa, muna danna, za ku ga ga an sa back up checking. Let us see if you have got everything right. Enter the word 13, 15 and 18. Suka ce bari mu gani idan har kana da su a hannunka, don su tabbatar maka da cewa ba da ka suke aiki ba. Sai ka zo ka danna na sha nawa suka ce? Suka ce na 13. Sai ka zo ka riƙe su tobacco to ba. Sai ka aka ce maka na 15 kuma fa, sai shi ma sai ka duba littafinka da ka rubuta, sai ka rubuta musu abin da ka rubuta. Yauwa. Sai aka ce na 18, shi ma ka ɗauko shi cupboard. Amma ya danganta fa, kowa nasa daban yake, ba wani wanda yake kama da na wani. Abin da ka gani a nan shi ne nan passphrase ɗinka. Yauwa, kana gama sai ka ce done. Yauwa, kana cewa done, za ku ga an sa mami. Kun ga gurin ya ɓace ko? Yauwa, waje ya ɓace. To me ya kamata ka yi? To yanzu wallet ɗinka ta zama done, ta zama safe kenan. Gashi nan za ku ga, gashi nan wallet ɗinka, za ku ga an sa wallet zero. Yauwa, sai ka zo ka duba wajen setting again. Kun ga da wannan backup ɗin a can yake, yanzu ya dawo nan.